Ko kuma muminai na, to da za ka kalli ran lokacin da za a karɓi ransu, to da ka yi kallon abin mamaki. Sai Allah ya fara kyankyasa maka cewa mala'ikun suna dukan fuskokinsu, suna dukan bayansu, suna dukansu da guduma, suna cewa ku ɗanɗan irin wannan azabar ku ji, wannan ita ce sakamakon ku na farko kafin ku je ku tada babbar azaba. To.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika, wannan abin da ake ɗanɗana muku ɗinnan wanda kuka ji shi, ba dan ba komai bane yasa ake ɗanɗana muku shi, saboda ma qaddamat aydikum, abinda hannunku ya gabatar ne. An ce hannu ya gabatar, ba ku hannu ne kaɗai yake yin aiki na asha ba, ƙafa na yi, baki na yi, ido na yi, kunne na yi, duka. Amma dai sai Allah ya ce azaba kakkab da yake wa kafirai saboda abin da hannunsu ya gabatar ne. An yi ibara akan cewa hannu ya gabatar saboda shine ginshiki na waɗansu harkoki duka na ɓata, kusan da hannun ake yi. Aiwatar da su da hannun ake yi. Yawancin ayyuka a karɓa a bayar, a yi wannan, a yi wannan, ai da hannu ne. Baki ma yana da nasa sharrin dai sosai. To amma dai an fi ibara akan hannun. Allah ce saboda abin da hannunku ya gabatar na mummunan aiki a duniya, shi yasa ake ɗanɗana muku irin wannan azaba lokacin mutuwa da kuma wadda za ku sha a lahira. Wa annan laha, kuma dan kusan cewa Ubangiji laisa bi zallamin lil abidi, Allah ba mai zaluntar bawa ba ne. Ku ce zallamu mai yawa zalunta. In ka ce mai yawa ne, to wato shi ba mai yawan zaluntar ba ne. To aka ce wane bai da yawan zalunci, yana da ɗan kaɗan kenan. To amma Allah laisa bi zallamin. In ka ga dama za ka iya fassara ta a zallamu ɗin haka, a yadda ta zo ɗin, siga ta mubalaga ɗin. In kuma ka ga dama za ka fassara shi akan cewa laisa bi zalimin, Allah kwata kwata ba a zalimi ba ne. Yadda abin yake shine, in za ka fassara ta a siga ta mubalaga ɗin, a zallamin ɗin, yanzu idan ka zalunci, ba wai sai in ka kama mutum ɗaya yanzu kai ta zaluntarsa, kai ta zaluntarsa, to ai ka zama zallamu domin ka yi masa kan. Amma yanzu ka ƙwace wannan ɗaya kwabo, ka ƙwace wannan kwabo, ka ƙwace duk nan, na ƙwace muku kwabo kwabo, to a haka ma ai na zama zallamu. An fahimta? Ko da ba mutum ɗaya ba, to Allah bai zama zallamu ba domin baya zaluntar wannan ya zalunci wancan ya zalunci wancan, ko ɗaya ma baya zalunta. Saboda haka kaga anan shi baya zaluntar bayi ko misƙala zarratin kenan. Zallamin din ma ta ɗauke ko misƙala zarratin baya zaluntar. Da za a ce zai zalunci bawa wancan na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, to ya zama haka. To bai zalunci ko na kudu ba bare na gabas. Saboda haka shi ba mai zaluntar bayi bane ba Ubangiji. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim, halayen mutanen naka ya annabin Allah, mushrikai na Qurayshawa, ɗabi'o'insu kamar ɗabi'o'in jama'a Fir'auna, wallazina min qablihim kuma kamar ɗabi'o'in waɗanda suka zo kafin ma jama'a Fir'auna. Waɗannan ɗabi'o'in nasu menene? Kama an tabbai Ubangiji, Allah ya ce kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce da ayoyin Allah. Allah ya bar su a'a, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, kuma Allah ya danƙe su ya riƙe su da sababin zunubin da suka yi. Jumla ta kafaru, wannan kafaru bi ayatin lahi tafsiri ita ake cewa jumla tafsiriya, tunda aka ce ka da'a bi ali fir'auna wallazina min qablihim, da abu din ba a fassara shi ba, shine aka ce kafaru. Kafaru shine tafsirin da abu din. Cewa ɗabi'o'i na Qurayshawa, Allah lallashin annabi yake ana. Ɗabi'o'i na Qurayshawa da kake ganin suna ƙaryata ayoyi, suna ta hayyatarka, to irin su ɗaya da ɗabi'o'in Fir'auna da Annabi Musa. Annabi Musa ma haka ya sha da Fir'auna da jama'arsa. Kai kafin ma Annabi Musa, al'ummatai na baya tun da kan Annabi Nuhu zuwa sama zuwa ƙasa, kai Haka suka sha annabin Allah, annabawan Allah izaya ta mutanensu, kamar an ce to yi haƙuri mana. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Kamar an tambaye cewa to da Allah ya ce irin ɗabi'o'in nasu iri ɗaya ne, Allah ya bar waɗancan bai bar wasu, bai bar su ba. To na nan fa ya ce shi su ba zan bar su ba naka kafiran, domin inna Allaha qawiyyun, kai ka san Ubangijinka ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qawiyyun mai ƙarfi ne wajen riko in ya tashi riko, shadidul iqabi kuma mai tsananin akuba ne in ya tashi akuba. Dan haka kenan ba ƙyale su aka yi ba. Inna Allaha yumhilu la yuhmilu. Allah saurarawa yake amma ba bari yake ba. To.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Zalika, wannan azabar da aka yi wa kafirai in ji Allah, wanda aka azabta kafirawa na baya da kuma waɗanda suka biyo bayan su mushrikai kenan na lokacin Fir'auna, Allah bai yi wannan ba dan haka kawai. Da Allah ya ni'imtar da su, to kuma Allah ya juya wannan ni'imar da azaba. To Allah ya ce to ba na juya ni'ima ta dawo azaba, bi allam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah baya bai kasance mai juya wata ni'ima da yawa wasu mutane ita ba, ya juya ta da azaba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun juya ni'imar da kansu, su ma su da kansu mutane su suke neman a juya ni'imar su zuwa azaba. To ta yaya? Shine ta su kafirce masa, shi ya ni'imta su, su su kafirce masa. To ai da ni'imar da azabar sai ce duk bayina ne, yanzu ga ɗaya nan na sako muku ita daga cikin bayin na, ita ce ni'ima, tunda kun kafirce bari in sako ɗayar, sai ya sako azabar. To wannan ba ga mutanen da suka wuce baya kafirai ake kawai ba, har yanzu mu sani cewa idan muna cikin ni'ima ta aminci, ta zaman lafiya, idan muna cikin ni'ima ta kukan da muke ma ashe ba mu san daɗi ba ne ba, to mu dai bi Allah kawai. Wallahi idan ba mu bi shi ba, wannan ma ni'imar da muke ciki sai ya haramta mana ita. Sannan kuma za mu san ashe dama ni'ima muke ciki ma ba mu sani ba ma. Allah ya ce amma ba na canja ni'ima, ni'imta bawa da ni'ima kuma in zo in ƙwace, ba na yin wannan, sai dai idan bawan ne da kansa ya canja, ya nemi canjin. To ashe kenan kun ga duk wanda ya ga ya samu wani hali na nutsuwa, kuma ya zo ya zama yana cikin hali na rashin nutsuwa, sai ya bincika. Eh, to ai Allah ya hana mu mu yi kyauta da zobe da ake cewa. Yanzu in baka abu, in an jima ce ba na abu na, ai an hana. Ba wayo, in na baka ai na baka kenan. Ba shi ne ba Hausa suke cewa na baka tara baka da abunka ba. To kuma Allah shi sai ya baka sai ya ce kuma ba na abu na, me zai da shi to? Ai kawai idan ka ce ka gode ya ƙara maka, idan kai butulci kuma ya ƙwace, saboda butulcin da kai ba ka so kenan, kamar ka nuna ba na so. To kuma shi yana da ƙarfin da zai iya ƙwacewa, ba kamar wani ba ne wanda zai baka kace in ka ai ka riga ka bani in ka isa ƙwace. A'a, mutum kenan wannan. Amma shi Allah ya baka, to bi shi ya ban maka kawai. Abin da zai sa ya ban maka ka bi shi. In ka fanɗare kuma to sai ya kira ɗaya daga cikin ɓangaren jalala. Duk nasa ne, da jalala da jamala duk na Allah ne. In ya sako ma jamala baka gode ba, sai ya sako jalala. Ita kuma ka yi kuka, ka yi wayo ko? Eh, Allah kiyashe mu. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki, sami'un, mai ji ne, alimun, masani ne. Shi yasa yake kama wanda ya saba masa. Inda Allah bai da wannan sifofin, to sai ka yi abin bai sani ba ma. Sai ya baka dukiyar, ya baku ni'imar, sai ku koma can ku ta shaholiyarku, kuma bai sani ba. Yana sani kuma. To tunda ko da sani akwai hukunci. To waɗansu tun a nan duniya za a yi musu hukunci, wasu kuma a haɗa biyun ma gaba ɗaya, a yi a duniyar, a yi a lahira. Allah kiyashe mu.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Halayen Quraysha wannan naka, kafirai mushrikai, ya Rasulullahi, kamar dai ka da abi ali fir'auna, kamar dai halaye ne da ɗabi'o'i na jama'ar Fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin su. Sai kaga kamar an maimaita. A'a, kowanne akwai abin da aka nufa. Ka da abi ali fir'auna wallazina min qablihim, wannan duk jumla iri ɗaya ce da waccan, amma waccan kafaru bi ayatin lahi, wannan kuma kazzabu bi ayati rabbihim. Wannan shi ake kira a cikin ilimin balaga at-tafannun fil kalami. Sun karyata da ayoyinmu. Wato Allah yana so ya ce abubuwan da kafirai suka yi a baya daidai suke da abubuwan da mushrikanka suke yi a yanzu. Sai ya ɗauko ɗaya daga ciki a can ya ce alkufuru, shine kafaru bi ayatin lahi. Nan kuma ya ɗauko attakazibu, ƙaryatawa, amma bai haɗa su a wuri ɗaya ba ne, aka wawwara su. Fa ahlakanahum bi dhunubihim. To a can an ce ahlakanahum bi dhunubihim, to wannan ake so a adabta a yanzu. Shi yasa aka dawo da jumlar dan a adabta cewa da masu kafirtawar da masu karyatawar, kun ji abin da muka yi musu. A halakanahum, mun halakar da su, bi zunubihim, da sababin zunubinsu. Su kuma Fir'auna da shi da mutanensa, a garkanahu, a garkana ala Fir'auna, mun nitsar da mutanen Fir'auna. Su waɗancan mun halakar da su, wani kullun akhadna bi dhanbi, wani man akhadhatuhu sayha, wani man arsalna alaihi hasiban, wani haka, kowanne da irin azabar da aka yi masa, wata iska, wani kaza, wani kaza. Su ko mutanen Fir'auna su kuma ruwa, saboda Allah rundunoninsa yawa gare su. Da abin da Allah yake tserarwa in ya so kuma da wannan yake halakawa. Ba wani abu mai halakarwa ko mai tserarwa sai shi kawai. Duk abin da zai iya halakarwa zai iya tserar da kai kuma. Wani lokaci idan ka zo musiba ta musiba an koro ka ruwa, za ka faɗa ka tsira. Allah kenan fa. Eh, Allah kenan. Saboda kawai ya nuna ba wani abu mai yin wani abu sai shi. Eh, duk wani abin da kake tan zai wani abu, ran da ya amfane ka wannan shi zai cuce ka wannan abu. Da wannan za a kuma kaddara ya cuce ka. Dan a ɗauki hankalinka cewa ba baru annafi illa huwa. Ba mai cutarwa, ba mai amfanarwa sai shi. Haka yake. Ko dan adam ma ba haka yake ba. Wata rana dan adam kana bi kana bi sai ka ji kamar ka cinye shi saboda ya gindima maka alheri, wata ran ya gindima ma ɗayan fa. Shi ba dan adam bai amfanarwa bai cutarwa. Da a nuna ma wannan duka. Allah ne kadai, rannan ya sa shi ya zama kaza, gobe ya sa shi ya zama kaza. To kaji. To da haka dogaro da Allah, Allah yake so ya nuna mana mu yi kawai. Wa agharqana ala fir'aun wa kullun kanu zalimina. Allah ya ce ba ma yin halakawa ko kuma mu nitsar ko mu azabtar haka kawai. A'a, kowanne da muka halakar da shi, kowannen su ya kasance azzalimi ne. Shi yasa muka yi masa sakamako akan zaluncinsa.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce kaga mafi sharrin dabba, mato masu tafiya a ban ƙasa, da shi ne dabba, mafi sharrin waɗanda suke diddige suke masu taka ƙasa a wajen Allah gaba ɗaya kaf, duk mai taka ƙasa a baya a duniya, a doron duniya, ba mafi sharri a wajen Allah irin allazina kafaru, irin waɗanda ba su yi imani ba, wanda suka kafirce, fahum la yu'minuna. Su sun fi dabba, raƙumi, shariya, kifi, duk kowa sun fi su sharri a wurin Allah, wanda ba su yi imani ba. To kaga rashin imani ba ƙaramin abu ba ne. Ashe sai ka gano shi kuma imani fa, shi kuma ba ƙaramin babban abu ba ne. To ashe in Allah ya azurta ka da shi, tattalinsa za ka yi, kakka zama mafi sharrin abu a wurin Allah. To ka zama mafi alkhairin bayi a wurin Allah wanda ya sallama masa kuma, kamar yadda mafi sharrin bayi a wurin Allah wanda bai sallama masa bai kafirce. To haka aka si yake.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah sai ya sifanta wasu daga cikin mafi sharrin bayin daga cikin kafirai, ya ce allazina ahadta minhum, su ne waɗanda kai alkawari da su akan cewa ba za su taimaki mushrikai ba, Banu Qurayza kenan waɗannan. Thumma yanquduna ahadahum, sai ga su kuma suna warware alkawarinsu. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, tun kafin a abu suka ringa aikawa, tunda ai su ma Banu Qurayza ai nan a gefen Madina suke ai. To sai suka a ɓoye suka dinga aikawa mushrikai ta kuwa taimako na yaƙi akan a ci manzan Allah da yaƙi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam an zauna da shi da su sun yi sulhu na zaman lafiya cewa ba za mu yaƙe ku ba, ba za mu haɗa kai a yaƙe ku ba. Annabi shi ma ya ce haka, su ma suka ce haka. Sai ga shi mushrikai sun shigo daga Makka a Badar, sai ga shi Banu Qurayza na sakayawa suna tura musu da saƙon gudunmuwa a yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce ai ba mafi sharrin dabba irin waɗanda suke kafirai. Ya ce ba waɗansu ba ne ba ma a nan kurkusa, sai waɗannan waɗanda kai alkawari da su da cewa ba za su taimaki mushrikai a kanka ba. Sun mayan quduna ahadahum fi kulli marra, sai gashi suna warware alkawarinsu a kowane lokaci. Cewa fi kulli marra ne wasu suke ganin cewa sun warware alkawarin nan ba so ɗaya ba, akalla an samu so biyu. A so biyun wasu ke cewa shi na wannan Badar din shine na farko, na biyu kuma lokacin yaƙin Khandaq da suka zo suka tuba a wannan na Badar, da aka zo yaƙin Khandaq shi ma suka sake bawa mushrikai taimako. Amma wasu malamai masu ninnitsawa da bincike suka ce a'a, ai yaƙin wannan ayar ita dab da yaƙin Badar aka saukar da ita, to kuma ai ba a zo yaƙin Khandaq ba kenan. Dan haka kenan fi kulli marratin ɗin nan magana ce a cewa shirin da suke kenan kawai. Allah yana bayyana shirin da suke kenan, ko da so ɗaya suka warware, amma haka suke nufin yi kowane lokaci in an yi alkawarin da su. Allah ya bayyana niyyarsu ne da abin da suke kai. Wahum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron yaudara. Wanda duk baya jin tsoron yaudara, ya yi alkawari ya ƙi cikawa, to wannan wato sharar da, to ai sharar dawabi ne aka tsakuro mana alladhina ahata minhum thumma yanquduna ahadahum. A cikin mafi sharrin waɗanda suke, wanda ba kowa ba a wurin Allah, a cikin su ne Allah ya ce ga irin sifar su ta warware alkawari. To kai dai ko ba baka zama su din ba, ka zama ka ɗauko irin sifar tasu ba. Warware alkawari, warware alkawari babban sharri ne. Idan ka san ba za ka yi ba, karka ce na'am. In ka san ba za ka yi ba, karka ce na'am. Am maganan mutumin kirki guda biyu ce, wannan duka zai iya yi, amma ɗaya tafi ɗaya. In aka gaya maka abu, abin da aka fi so ka ce eh ko ka ce a'a, wannan ɗaya kenan. Idan aka gama maka abu kuma kana kallon wanda yake gaya maka abin, ba za kai ba kai niyya yi ba gaskiya, kuma kana jin nauyinsa kace za ka yi masa, to yi shiru. Duk ya gama ji ka ce na'am, to sai mun yi magana. To zai ce ka ce zan yi, kuma ka ce ba za ka yi ba, to ka bawa kanka wani sarari da za ka yi dubawa ka ga idan ya kamata ka yi, ka yi kawai, in bai kamata ka yi ba shikenan, kuma ba warware alkawari kai ba, ka ce masa za ka yi ba. To kuma kan ka zo ka ce ai asukutu rida, shiru yarda ne. A ina? Ba irin wannan babun ba. A shiru yarda ne, ba irin wannan babun ba. A nan ka gama cewa ina son Allah a bani kaza, a bani kaza, kuma ina so ka shiga min cikin kaza, ka yi min shiga kaza, in shiru, kuma sai ka ce na yarda zan shiga, ban da baki ne zan ce maka zan yi. Shiru ba yarda ba ne, shiru ba yarda ba ne. Tunda a yanzu kuma da yanzu shi da a cikin salihinsa ne shirin, sai ya ce kuma yiwa ai baka ce min kaza ba. Ha? To kuma shi kai ne za a zo a ce ka ce? A'a. To amma ala ayi halin da ita shirin ta fi ka ce eh to zan yi, eh je ka, amma fa kai baka yi niyyar yi ba. Sai ya tafi ka ce ayo mahaukaci ne wai ya zauna yana ce maka zan ce eh je ka zan yi. A mahaukaci ne kai mana. Eh to ai ka zama mayaudari, ba gara mahaukacin ba ma. Ai mayaudari a wurin Allah ai ba kowa ba ne shi, to a wurin mutanen ba fa. Ka zo ana ce maka ai wane, eh wani ya zo yana murna yana cewa ai nai magana da wane, ai ya ce zai yi. Sai wani ya kyalkyale da dariya ya ce Wai ya ce maka zai yi, ce to wannan zai yi, zaka ƙirga ta so 10 bai yi ko ɗaya ba. Magana kaza zai yi amma bai tabbatar da ko ɗaya ba. Ai baka zama, ai ba kima ana. Ba kima. Ko ƴaƴanka ne, ba wai zancen kakka ce wani ma wai manya, ko ƴaƴanka ne ka san ba za ka yi abu kakka ga musu za ka yi. Ka ga dai kana da iko a kansu, kana da kaza ka kwaɓe, to kar ka ce za ka yi kawai. Duk su gama maganar su, baba a so ka ce to ina za a bar za nan duba. To.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Waɗannan masu warware alƙawarin, wanda suka warware alƙawarin naka ya annabin Allah, fa imma fihi idgamu nuni in shartiyya fi ma almazida, in ne da ma, ma ɗin amma kamar ba ta da aiki, kamar an ce in taskafar na umma. Idan ka same su waɗannan mutanen masu warware alƙawarin ka ya annabin Allah, Banu Quraiza ɗin kenan, in ka same su fil harbi, kaskara bauta da su, yau ga su sun rarrafo sun shigo cikin yaƙi na goya bayan abokan gabanka, fasharrid bihim man khalfahum, ikace kace da waɗanda suke tare da su ɗin, da sababin su, su waɗannan su ga waɗancan ma kai kace kace da su bare su kenan, ka ce musu ina zuwa. Saboda ai su Banu Qurayza ƴan wata kabila ce, ba su isa su tsaya su tsayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanensa ba, an fi ƙarfin su. To sai suke karawa da manya-manyan kabiloli masu su ƙarfin za su iya yaƙin Annabi. To in aka yi kace-kace da waɗanda suka zo man khalfahum din, aka yi kace-kace da su, to su kuma su suwaye? Yace la'allahum yadhakkaruna, ko sa gane su wa'astu, su gane su ba komai ba ne ba, ba su isa komai a wurinka ba. Alƙawarin nasu da suka yi ma da kasi duk ɗaya ne, kai kace-kace da waɗanda suke goya bayan ma. Wannan kenan. Wasu kuma suka ce fashar bihim din a kansu kace-kacen take, kai kace-kace da su dan waɗanda can, waɗanda man khalfahum din, waɗanda suke bayan su sa gani su ji tsoro su san kai ba kan wallasa bace, kowa ya yi alƙawari da kai kuma ya gane kurinsa in bai cika ba. Duk daidai, duk daidai ne.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.